Ka tsayar da dukkanin application ɗin da yake sha maka data. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ka manta ka min like na wannan bidiyo. Na gode. Kamar dai yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku tsayar da application ɗin da yake sha muku data cikin sauƙi. Wannan dai wani application ne mai suna NetBlocker. Wato wannan application ne da zai baka damar tsayar da kowane application daga amfani da intanet. Wato dukkan application da ake amfani da data, to za ka iya tsayar da shi ta yanda babu yanda za a yi ya yi amfani da data. Kun ga kenan idan application yana sha maka data, za ka iya tsayar da shi, ko kuma za ka iya tsayar da shi lokacin da kake so, sai kuma ka buɗe shi. To kafin mu kai ga cikin bidiyon, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description, da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan ne za ku ga shi wannan link na application da kuma bayani game da shi. Za ku danna nan ne inda aka rubuta "download now" a cikin shi wannan link ɗin da kun shiga. To daga kun danna kamar haka, zai redirect ɗinku, zai kai ku Google Play Store. Daga nan sai ya ba ku dama ku yi downloading na wannan application ɗin. Kasancewa ni na yi downloading ɗinsa, zai nuna min open, amma ku da ba ku yi ba zai sa muku install a nan, sai ku yi download ku yi install ɗinsa. To yanzu za ku yi danna open ɗinsa ne kamar haka. To daga nan sai ku ɗan jira kaɗan. Daga nan za ku ga application yana loading apps, wato yana loading na application ɗin da za su shigo cikin shi wannan application ɗin, wato application na kan wayarka, yanda aka iya tsayar da shi. Misali idan haka kana amfani da kamar WhatsApp da Facebook da sauransu da irin su TikTok haka, to duk lokacin da baka son shiga ko kuma zaka ba wani yayi amfani da wayan, za ka iya shiga cikin wani application ka tsayar da wannan application ɗin, yanda ko da ya karɓa, idan ya shiga to ba zai buɗe ba, balantana a ja data. Musamman ma kamar masu aron waya haka su hau YouTube da sauran wasu abubuwa dai, to za ku iya tsayarwa ta nan. Da zarar ka ba mutum, to ba zai ga application ya masa aiki ba, amma komai zai masa in dai har baka tsayar da shi ba. So daga nan application ɗin zai buɗe kamar haka. Nan bayani ne game da yadda ake saita shi da komai, za ku iya dubawa ko kuma kai tsaye ma kawai ku yi cancel, shi ma nan ku yi cancel. To daga nan za ku ga ya jero muku sunan kowace application ɗin ku gabaki ɗaya na wayar ku wanda duk kuke so ku tsayar. To kafin nan sai ku yi nan ƙasa inda aka rubuta on ɗin nan, off, sai ku danna on, ku yi on ɗinsa, wato kun buɗe shi. Sannan zai ba ku dama ku shiga setting, ku je ku yi setting na optimize, battery optimize. To zai redirect ɗinku zuwa can, sai ku shiga, ya buɗe, zai kawo muku application da yawa a nan, sai ku danna nan wurin. Idan ku danna, sai ku danna all apps, shikenan application sun yi optimization. To sai kawai ku danna not now ɗin nan misali. Daga nan wannan abubuwan duk sai ku yi cancel ɗinsu. To nan shine jerin application ɗin da kuke so, ko in ce da suke kan wayarku. Don haka sai ka duba wani application ne kake so ka tsayar da amfani da shi da data, sai ka duba idan akwai sai ka danna. Yanzu misali bari mu fita mu shiga kamar misali YouTube. Idan kamar haka muka shiga YouTube na application don na nuna muku yanda application yake aiki ne. Misali ga shi haka na shiga YouTube, to bari ku ga, za ku ga ya buɗe, ga shi kamar yadda kuke gani, kasancewar da data. To yanzu zan fita daga cikin YouTube, sai na koma shi wannan application ɗin, sai na nemo YouTube a cikin application ɗin. To da zarar na nemo YouTube zan kulle shi. Idan na kulle shi, to sai mu gani. Wannan shine application na YouTube. To sai ka danna wannan alama ta internet, shi za ka danna, da ka danna haka shikenan ka riga ka tsayar da application ɗin. Idan ka janyo daga sama ma za ka ga sun nuna ma an tsayar da application guda ɗaya, ga shi nan uBlock application da sauransu. To sai ka koma yanzu misali idan haka ne na koma YouTube, to bari ku ga yanda abin zai kasance. To zai tsaya haka ne a wannan, amma ba zai buɗe ba. Ga shi dai za ku ga da data da komai, amma ko ba zai buɗe ba, kun tsayar da amfani da shi. Haka idan Facebook ne, idan Instagram ne, idan YouTube ne, idan TikTok ko ma meye ne dai, idan kuna so ku tsayar da shi to za ku yi haka. Kun ga kenan masu aron waya su karɓa su ta muku browsing da sauran wasu abubuwa, to za ku iya tsayar da application ɗin ta nan, sai ku ba su, sai su yi amfani da shi. Idan kuka yi haka kuma application ba zai buɗe ba. Kun ga dai tun ɗazu na shiga amma bai buɗe ba. Amma yanzu haka da zan koma cikin application ɗin na kunna nan gun da kunna, sai na kashe kamar haka, sannan kuma sai na dawo cikin YouTube ɗin, to za ku ga nan take kun ga ya buɗe, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To wannan shine hanyar da za ku bi ku rage application shan data, sannan kuma ku tsayar da application ɗin da ba kwa so a yi amfani da shi da data cikin sauƙi. Da fatan an fahimta. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya sa mu dace, na gode. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description.